Fahbisi wa'lam bi annaka ma ataita fa nafsuhu ma'a ma yujarri'uni a'azzul anfusi. Wannan hikimomi ko baitoci suna nuna maka Shuraih ba kawai alkali ba ne, ba kawai mai wa'azi ba ne, kuma adibi ne, sha'iri ne. In ya rera kalimomi na Larabci, to a ɓangaren adab na Larabci abin jinjina mawa ne. Kuma manufar shi kan shi mai ba da tarihin nan ba wai ma'anonin baitin ba, ya dai gaya maka cewa shi gwarzon namu har a wannan fagen ba a bar shi a baya ba. Mai yake cewa? Taraka salata li aklubin yas'alaha, ya ƙi yin sallah saboda wasu ƙananan karnuka da ya tafi yana kallo. Ya bugi hirasha, wanda ya zamanto ya tafi yana wasanni ko kuma yana kallon yadda suke yin farauta ko gadi, ma'alguwatin rujasi, tare da algawi, shine abin da ke ɗauke hankali. Sannan in an ce rijis, shine wani abu wanda yake abin kyama, ma'ana ya ɓata lokacin shi ga abin da bai cancanci a ɓata lokaci gare shi ba, har ya ba abu mafi tsada a rayuwarsa, shine sallah. Kamar wannan yana ƙyamatar da shi malamin aibin abin da yaron ya aikata. Don haka yanzu sai a koma a kan mai falyatiyannaka gadwatan bi sahifa, lallai ne zai zo maka da sassafe ɗauke da wasiƙa, ni zan rubuta in kawo, ya kawo maka. Kutibat lahu ka sahifatil mutalammisi, wadda a cikinta an rubuta masa abin da za a masa kamar kwatankwacin wasiƙar mutumin da bai san rubutu da karatu ba, a ce ga wasiƙa nan ka je ka kai. A ciki sai a rubuta in ya zo a azabtar da shi, kuma ba zai iya yiwuwa ba ya canza, haka zai je ya kai a masa abin da aka rubuta a ciki. Saboda haka wannan shi ya siffanta da sahifatul mutalammisi. A ƙasa za ku ji an ce yadribu biha al-mathal fi ash-shu'um wa kana maktuban fiha idza ja'aka hamilu hadhihi as-sahifa faqtulhu. Wannan sahifatul mutalammisi wani abu ne da akan buga misali da shi a Larabci, kamar karin magana ne. Sahifatul mutalammisi aka ce wani ne wanda aka bai wa wasiƙa, aka ce mai wannan wasiƙa in ya iso a kashe shi, kuma ya ɗau wasiƙar ya je ya kai. Ko da idan kuka kalla, Mai Magana Jari ya hakaito makamancin wannan a fassarar da Abubakar Imam ya yi a cikinta, inda wani ya amshi wasiƙar ya ce kila ma sarauta za a baka ko ɗiyar sarki za a aura ma. Don haka ya masa wayo ya ƙwace wasiƙar kada ya bashi shi ya kai. Ashe matsala take ɗauke da ita. To dai a taƙaice wannan ita ce sahifatul mutalammisi. Ya ce to zai zo maka da irin wannan sifa. Fa'iza ataka fadawihi bi malama, idan har ya iso ya same ka, to ina horonka da ka yi maganinsa ta hanyar tuhuma, shine malama, zargi da ɗora laifi a kansa. Au'izhu mau'izatal adibil kayyisi, ko ka masa wa'azi irin na wa'azin mutum wanda yake mai kaifin hankali, kuma wanda ya zamanto mai kaifin basira da kyawawan lafuzza, ta yadda har zai raina kansa idan ka tasa shi da wa'azi. To daga nan sai ya ce wa idza hamamta bi darbihi, idan abin ya kai ga har sai an kai ga duka. Ashe a baya sun san akwai yiwuwar aladabtar da yaro, amma ku gane ba a karkata ga wannan magani sai an ga babu maganin da zai magance matsalar yaron sai irin wannan. Kuma ko shi ga yadda ya kawo ladabtarwa in ta kama da duka. Ya ce wa idza hamamta bi darbihi, Idan har ya kama dole sai ka yi duka, fa bidirra, kakka sa icce, fa bidirra, kakka samo wani ƙarfe, ka yi amfani da tsumangiya. Kun ga icce daban, tsumangiya daban. Wa idza balagta thalathatan, ita ma in ka kai uku, ɗaya, biyu, a caulawa ta uku, fahbis, haka nan ya isa, kakka wuce. Kamar ya ba shi adadi, kuma ya ba shi yanayi, kuma ya ba shi mai zai iya yi. Wa'alam bi annaka ma ataita fa nafsuhu ma'a ma yujarri'uni a azzul anfusi. Yace ka sani cewa duk hanyar da za ka bi wajen ladabtar da yaron nan, tare da ya yi laifi kuma abin ya dame ni, laifin na damu matuƙa, amma ka sani ina ƙamnar shi fiye da tunaninka, ma'ana ina ji da shi. Nafsuhu a azzul anfus, yaron nan yana daga cikin wanda na fi ƙauna. Saboda haka dan ma dai kawai abin da ya shafi saba ma Allah ya yi, da ba zan bari ba wani abin damuwa ya taɓa shi. To kun ga wannan ɗaya ne daga cikin ash'ar na Shuraihin alqadi, kuma kun ji ababen da shi wannan rere ya ƙunso. Daga ciki akwai batun ya riƙi adib, murabbi, mu'addib, wanda ya sanya a matsayin mai kulawa da yaran shi. Ashe ana iya ba da wakilci a tarbiyya, ba komai ba ne ba zai zama dole sai uba zai yi, amma dole kuma kai da ka ba da wakilci, kama a ce ka kai yaron ka wurin mai koyar da shi kaza, to lallai ne kuma kai follow up, lallai ne ka bibiyi abin da ke faruwa. Cewa kawai na kai shi wajen malam ya isa wannan komai da komai, to malam bai zama badalin kulli bilkul. Akwai abin da baka tsammani ba, sai ka ga daga baya ashe ba haka abin yake gudana ba. Biyan abin ya sa har ya gane yaron nan bai sallah ba, kuma bai ɗauki mataki a kansa ba, kamar yadda za ka ga galibi mu mukan yi. Sai ya mai da horon yaron ya koma hannun malamin yaron. Ashe hakan ma na iya yiwuwa ya zamanto abin lura a kanmu. Sannan ya ce lallai ne in za ka yi ka fara masa wa'azi in ka ga wa'azin zai amfanar. Ashe yaro ƙarami ana masa wa'azi, ba sai babban mutum ba. Kakka ɗauka yaron da bai kai shekara 10 ba wai wa'azi baya ratsa shi. Ina iya tuna kalimomin headmaster na a ina firamare har yanzu nan, kuma nukan ɗauke su sun fi bulala da ake ma yara, don har akwai kalaman da zai yi waɗanda suke na jan hankali da za su iya sa in zub da hawaye. Ka san ka firamare shekara nawa ake magana. Saboda haka yaro na iya tuna ababen da kake gaya masa. Kakka ɗauka shi mahaukaci ne, baya kama tasha, baya gane komai. A'a, da yaro bai gane komai, da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam bai aje Abdullahi dan Abbas ba ya bashi hadithul qudusin nan mai tsawo, ya gulam inni uallimuka kalimatin, mai cike da tauhidi, ihfazillah yahfazak, ihfazillah tajidhu tujahak. Saboda haka yaro ƙarami ana bashi, musamman wanda kaga hankalin shi na ɗauka, ba a masa rowan ilimi, ba a masa rowan nasiha, ba a masa rowan jan hankali. Kuma in yaron ka ya saba da kakan karantar da shi irin wannan abubuwa, cikin ƙaramin lokaci za ka ga kamai da shi babba. Kada mu ɗauka yanzu sai dai mu haɗa su da game ko mu haɗa su da na'uran da za su ta kallo, a sa masu dish da satellite, kaga Arewa 24 ɗab ta shige ƙwalwar yaro kamar wani memory, komi ya haddace, har 'yan bushe-bushen da ake duk ya riƙe komai. In kana son ka ga abin mamaki, yaron kaɗan shekara 8 ya kalli an fara zafafa, za ka sha mamaki da yadda suke wawwankar hannu, da yadda suke tafiyan da waye, duk ya iya. Kai kuma kana ga har yanzu yaro ne ƙarami, ina ƙanƙanta a haka. Sai ka je yana cewa shi ma mawaƙi zai zama.
Don ya ga yadda suke yi. To saboda haka yara ƙanana suna da mahimmanci, kuma su ne manyan gobe yadda aka sani. Don haka makara a wajen tarbiyya babban kuskure ne da al'ummarmu mukan yi. Shine ka bari ka ce yanzu bai isa ya sani ba, yanzu bai isa ya gane ba, yanzu bai isa ya fahimta ba. To sadda za ka farka ka ce ya isa ya gane, sannan kuma an fi ƙarfinka a zuciyarsa. Saboda haka nan yake masa wannan magana kamar yadda muka ji. To ina ga mun kawo gabar da daga ita sai ta ƙarshe. Ya ce: radiyallahu anil Faruq, faqad zana mafarikal qada'i fil Islami bi lu'lu'atin karimatil a'raqi. Ya ƙare da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da Umar al-Faruq, wanda ya ƙayata majalisan hukunci, shine kama a ce ɓangaren alƙalanci ya samu kwalliya da lu'ulu'u mai ƙima, mai tsada, mai tushe. Shine wannan bawan Allah Shuraihin Alqadi, wanda ya zamanto abin alfahari a fagen alƙalanci a duniyar musulunci. Safiyatil jauhar, wanda yake mai tsada kuma wanda yake mai tsabtatuwar tunani. Ra'iatul mujtala, kuma wanda yake mai ban sha'awa a cikin dukkan inda ka taɓa na rayuwarsa. Wa habal muslimina misbahan munira. Wannan bawan Allah a rayuwarsa, Shuraihin Alqadi, ya aje ma musulunci da musulmi babban kundi wanda ya zamanto fitila mai haskawa a fagen alƙalanci, wanda yake har yau, in ji malam, ya ce ma zalu hatta yawma yastadi'una bisana fiqhihi li shar'illah. Har yanzu alƙalai kan amfana, domin nan abin da muka karanta game da rayuwar alƙalancinsa mun ɗan tsunko ne na iya mai littafi inda ya tsunko. Amma da za ka ɗauki Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, da ka samu abin da ya fi haka faɗi, ko kuma Siyar min A'lamin Nubala na Imamu Zahabi, da ka samu abin da ya fi haka faɗi game da rayuwar waɗannan bayan Allah. Amma shi mai littafin namu yana yi ne a matsayin rayuwar kowane mutum, a yi zama guda ɗaya a majalisa, kamar irin yanzu magariba zuwa isha an kammala, an ji ɗan abin da aka iya yiwuwa aka amfana, gobe kuma a ji wani. Saboda faɗi da yalwar ilimin addini ba zai yiwu ba a gama komi lokaci guda. To shi ya sanya ya ɗan tsunko a nan, ya ce Shuraih ya zama fitila a fagen alƙalanci, kuma ya ƙayata wannan fage da ababe masu ban mamaki wanda har gobe ana alfahari da shi. Wa yahtaduna bi nuri fahmihi li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi na shiryuwa da hasken fahimtar Shuraihin alqadi ga sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda wannan ma wani abu ne wanda yake kamar za ka ce shi ma malami ne na hadithi, ba kawai malamin alƙalanci ba. Wayata wa yubahuna bil umami yawmal qiyama, kuma za su yi mubaha, shine alfahari da takama akan sauran al'ummomi ranar alƙiyama da irin wannan alfahari ko wannan matsayi wanda suka mallaka. Ya ƙare da cewa wa rahimallahu Shuraihan alqadi, Allah ta'ala ya rahama ga wannan bawan Allah Shuraihin alqadi, faqad aqama al'adala bainan nasi 60 aman. Yayi alƙalanci, yayi kafa adalci tsakanin mutane tsawon shekara 60 yana alƙali. Wannan ya nuna cewa wancan lokutan da aka ambata ba wai iyakarsu ya ƙare ba, domin daga Sayyidina Abubakar zuwa Sayyidina Ali gaba ɗaya shekara 30 ne ba watanni. To Abubakar ya zamanto ba tare da yana alƙali Shuraih ba, Abubakar ya gabata.
Amma tun lokacin da wayansa, ko tun lokacin ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ke da ilimi. Zamanin Umar ne aka naɗa shi, shi ya ya aka ce shekara 60. Kaga in ka cire shekarun khilafanci gaba ɗayansu 30, ya nuna maka bayan wucewar Sayyidina Aliyu ma ya yi ci gaba da zama alkali sama da shekara 30. Wannan ya sanya in ka haɗa gaba ɗaya shekarunsa a duniya 60 yana alƙalanci, baya ga shekarunsa na ilimi kafin haka. Fama hafa ala ahadin, duk iya wannan kwanuka da yayi yana alƙalanci shekara 60, ba a taɓa yo rahoto ya zalunci mutum ɗaya ba. Ga wannan yana daga cikin abin da za ka jinjina ma magabatanmu na ƙwarai a irin wannan, kuma ka ce lallai ne mu mu kwaikwaya. Domin ko a gidanka, ko a ofis ɗinka, ko a kasuwarka, ko a mu'amalolinka na yau da gobe, ba ma a sa ka alƙali ba, wanda za ka ga an ce wai alƙalin ƙauye in ya ga wani da mace mai kyau zai ce, "Kaiwa ya haɗa ka da ita? Wannan ba irin taka ba ce. Ka shaida ma duniya daga yau na raba ku, kai in ƙara jin ka ce mata sannu." Wai alƙali ne wannan. Amma na ce galibi wannan can ne inda ba wayewa. In bacin haka, me ya haɗa alƙali da irin wannan hukuncin ɗanyi? Kuma a ce wai wannan kotun shari'a har ma a danganta ta da addini. A zo a ce ma alƙali ga rabon gado, sai ka je ya fara da batun farko nashi kafin aina mutane. Su kun ji shi tsawon zaman shi shekara 60 bai taɓa zaluntar mutum ɗaya ba. Ba fa mala'ika ba ne, kuma kaka ce sahabi ne, ba ma cikin sahabbai yake ba. Saboda haka wannan babban challenge ne da ƙalubale akan duk in muna cewa duniyar mu ta yau ta taɓarɓare, to sai mu tambayi kanmu, mu suwaye kuma? Na'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Yace muna aibanta zamaninmu, alhali aibin amu yake. Zamaninmu bai da wani aibi, mu ne aibin zamanin. Kakkace wannan zamani ya lalace. Duk wanda ya ce halakan nasu fa huwa ahlakuhum, kamar yadda ma'aiki ya ce, kai ai bana yanzu duk mutane sun lalace. To alaihi salam ya ce shi ne a gaba, shi mai cewa mutane sun lalace. Haka maimakon aibanta zamani, a aibin a kanmu yake. Wannan bawan Allah da kuka ji, mutum ne mai neman rahaman Allah da aljanna Allah kamar yadda kai da ni muke nema. Amma ka ji irin yadda ya ma duniya raɓa da ni, ya taka tsantsan har ya tsallake ya bar wannan baya mai kyau. Saboda haka fa ma hafa ala ahadin, bai taɓa zalunta kowa ba. Wala haɗa an haƙƙin, bai taɓa karkace ma gaskiya ba, ga inda ta nufa shi kuma ya ɗanyi waskiya, ya bi inda yake ga ran shi ya fi so, ko inda wasu masu ɗanyi masa wata alfarma suka fi so. Wanda duk yau matsalan kenan, muna da ƙarancin jaruntaka akan bin gaskiya. Sai ka ga to yanzu in ne haka kuma mutane mai za su ce? Ai ba za su ji daɗi ba. To kaga gari dai in zamna lafiya da kowa. A gidanka ma sai kaga kana ɗari ɗarin ka ce ga gaskiya saboda matsalarta. Gidanka fa da kai ne ke da control na shi gaba ɗaya. Saboda haka aka ce wala haɗa anil haq an haqqin. Shuraih bai karkace ma gaskiya ba a tsawon shekarunsa ɗinnan 60. Wala mayyaza baina malikin wa suqa, wata daban, bai taɓa a gaban alƙalancin shi ba ya bambanta tsakanin mai muƙami da kuma karabiti talaka, wanda kun ga yau baya yiwuwa ma a ce haka, a ce wai yanzu nan wannan mai mulki ne, wannan talaka ne, ana shari'a tsakani. Ka ɗauke su kamar haƙoran kum na taja kai, duk ɗaya suke darajar su, babu wani da ya fi wani. To shi Shuraih a tsawon wannan shekarun ba a samu haka ba, na fifita mai matsayi ko fifita mai dukiya akan wanda yake talaka ko akan wanda yake baya da dukiya. Bare kuma abin da muka ji, shin ya fifita ɗanshi akan wanda baya da alaƙar jini da shi?
Gabanmu ya ɗaura ɗan shi, mun ji haka ko? Kuma a gabanmu ya bai wa ɗan shi rashin gaskiya, mun ji wannan. Har ma kuma ya zananto bayan an ɗaura ɗan, shi ne ya rinka zuwa har ya zuwa cikin kotu, a cikin kurkuku, yana kai masa abinci. Sannan kuma mun ji yanzu soyayya shi da yaransa bai hana ya ce ma mai ladabtarwa ba ya ladabtar da shi. Ga wannan shine abin da ake ce maka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Ma'ana, idan da za ka ƙanƙama yaranka ka ƙi ladabtar da su, to za su wayi gari a matsayin waɗanda za su zame ma duniya matsala. Amma idan za ka ladabtar da su su bi Allah, ko da abin ba zai masu daɗi ba, to sai ka ga sun zama abin alfahari ma al'umma. Wannan shine ababen da ya kamata mu lura game da rayuwar wannan bawan Allah: tsaya ma gaskiya, tawakkali ga Allah, ƙoƙarin haƙƙi ya isa zuwa ga mai shi. Kamar kuma yadda muka ji, ya kasance baya bambancewa tsakanin waye wannan, waye wannan, in dai gaskiya ta zo, a ina take nan ake a tare. Allah ya ba mu ikon kamantawa, ya sanya mu dace da yin abin da shine daidai, ya yafe mana kurakuranmu. Wannan shine ƙarshen rayuwar wannan bawan Allah Shuraihin Alqadi. Kuma ina ga kamar lokaci ma yana nuna mana ƙarewarsa, saboda haka nake ga anan ɗin za mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu. Damuwa da tashin tashina a wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah Ta'ala ya kare mu, ya kare dukkan bayansa daga faɗa ma dukkan wata damuwa. Allah kuma ya yi mana abin da ke damun mu. Allah Ta'ala ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.